Babu qadiyatul hakimi la tuhillu haraman wa la tuharrimu halalan. Babin da ya zo na bayanin cewa hukuncin alkali baya halatta haram, baya haramta halal. Ma'ana in ka san hakkin dan uwanka ne, sai ka zo alkali ya ce ya ɗauki hakki ya baka, kasancewa alkali ya ɗauka ya baka baya halatta maka fa, haramun ne har yanzu, sai ka mai da mai hakki hakki sa. Alkali ba shari'a ba Allah ba ne. An fahimta? In ka san gonarsa ne ko filinsa ne, gadonsu ne, ka je ka nuna fin ƙarfi, ka je ka ba da kuɗi, aka je aka shari'a, aka ce an baka, ko ka je ka nuna ka isa, lan dan same ta ɗauka ta baka, wallahi ranar lahira za ka biya. Lan dan same ba ta isa ta halatta maka abin da Allah ya haramta ba, ba ta isa ta haramta maka abin da Allah ya halatta ba. Haka alkali, haka kowane ne. Abin da yake faruwa shine ka tabbatar da shin haƙƙinsa ne ko ba haƙƙinsa ba ne. In haƙƙinsa ne shi kenan. Ranar lahira za akwai appeal ko za a biya. Ba shine day of judgment ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم سيدتنا أم سلمة تشي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يشي: إنكم تختصمون إلي، tabbas ku kuna musu, kuna jayayya, kuna gaddama, ko sai ku zo wajena na yanke muku hukunci. Wa innama ana bashar, ai kuma ni mutum ne, ba na iya sanin abin da ya buya sai abin da Allah ya sanar da ni. Wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi, watakila wananku ya zamo ya ablag, alhanu ai ablag, yana da ya iya bayani, ya iya tsara magana, ya iya shimfida magana, ko ba gaskiya ba ce sai ya ganta gaban gaskiya min ba'd. Wa inna ma aqdi lakum ala nahwin mimma asma'u minkum, ina yi muku hukunci ne dangane da abin da na ji, abin da kuka faɗa. Wannan ya shimfida maganarsa, wannan ya shimfida maganarsa. Maganar da na ga tana kama da gaskiya, kama da wani baya wani, tana kama da gaskiya baya sa ta zamo gaskiya ba, ya iya shimfida magana ne. Misali, kana da mutum yana da magana kotu, ya je sai wanda ake jaye je ɗauko alkali, ba yadda za a ya ɗauki lauya, lauyan ya koyi lauya magana, ya koyi yadda ake magana, ya koyi yadda zai kaza kaza, duk ba yadda za ka yi sai ya shimfida magana da za a kamar shi ke da gaskiya, saboda abin da ya je karanta kenan. An fahimta? Faman qadaitu lahu min haqqi akhihi shay'a, duk wanda na yi mishi hukunci, na yanke hukunci akan haƙƙin dan uwansa, fala ya akhudhu, in ka san ba naka ba ne, nashi ne, don na yi hukunci da zahirin maganar da ka faɗa na baka, kada ka karɓa. Manzon Allah kenan fa da yake sahibul shari'atil adna, in manzon Allah ya so abu ya zama shari'a, in ya ce abu shari'a ta kishi, in ya tabbatar ya tabbatu, in ya kore ya kore. Amma nan sai ya ce kuna zuwa ku shimfida magana, dangane da yadda kuka shimfida magana, wani ya iya, wani yana da balaga, ya iya tsara magana, ya iya koro magana, ya iya shimfida bayanai, to sai na ji kaman shi ke da gaskiya, alhali ko ba shi ke da gaskiya ba. Wancan kuma shi ke da gaskiya, amma bai iya tsara magana ba, bai iya koro magana ba, bai iya shimfida magana ba, sai na ga cewa kaman ba shi da gaskiya. An fahimta? To sai na ɗauki gaskiya na ba wanda ba shi da gaskiya saboda tsara yadda ya shimfida maganarsa. To duk wanda na yi masa wannan ya tabbatar da ba haƙƙinsa ba ne, hukuncin da na yi ɗin nan baya halatta masa wannan abu. Hukuncin da na yi na ce a bashi nashi ne baya halatta masa wannan abu. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, ai wuta nake yanka mashi, wuta kenan na bashi. Ya'ti biha yawmal qiyamati, wannan haƙƙin zai zo da shi ranar tashin alkiyama, sawa'an kotu ce ko alkali ne ko lan sabe ne ko kasifa duwar ko gwamna ko wane ne, in haƙƙin mutane ne suka gada ko suka saya, in mallaka ta zama mallakan mutum shi kenan, gwamnati tana buƙatar ta karɓi wannan abin, ba ta da iko, sai dai in aikin da gwamnati za ta yi, za a gina makaranta ne ko masallaci ko wajen ruwa ko abin da al'umma za ta fa'idantu da shi. Sace to wane ai filinka ya fado hanyar da za a yi al'umma, almaslahatul amma muqaddamatu ala almaslahatil khassa, shi yasa gwamnati tana son ta karɓi wannan filin.
Amma ba za a tashe shi ba, sai an musanya masa inda za a bashi a cikin kwanciyar hankali da sulhu, a bashi a gyara masa, sa'an nan a tashe shi nan. Amma a nuna masa fin ƙarfi, wallahi ranar lahira za a yi bayani. Ko ba yadda za a yi mutum, ko gwamna ne, ko lan asabe ne, ko lauya ne, ko kotu ne, mutum ya shiga cikin wannan harka ya samu kwanciyar hankali, har abada ba zai taɓa yiwuwa ba, har abada ba zai taɓa yiwuwa. Yasa da'ima zai ga mutum yana cikin tashin hankali, yana cikin ga dukiyan an tara, ga mulki, ga menene, sai shi ma Allah jarrabe shi da wani abin da zai tayar mishi hankali kamar yadda ya tada hankalin bayan Allah. In ya zama na manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ce za a zo a shimfida magana na gani kaman gaskiya ce, wannan shimfida magana na gani kaman ba shi tare da gaskiya, na ɗauki haƙƙin shi na bawa ne ba tare da na sani ba. In kai wane ka san haƙƙin shi ne, kar ka karɓa, in ka karɓa ranar lahira zaka biya ko wuta. To ina ga wane ne ko wane ne, wani lauya, wani alkali, wane ne, wani gwamnati, duk sa'an da mutum ya mallaki abu a shar'ance mallakarsa ce, ba a nuna masa fin ƙarfi, ba za a karɓa ba sai dai a saya in ya ga dama ya sayar. In za a karɓa ne to sai ya zamana ba za ka karɓa ka ba wanda ka fi so ba ne, a'a, abu ne ya kama maslaha ce ta al'umma da ba za ta yiwu ba sai wannan wajen. To sai a ce masa kaga wannan wajen naka ne, maslaha ce taka kai kadai da iyalanka, kuma hukuma tana son ta karɓa a yi abin da maslaha ta amma. To shi a ce ka'ida a shari'ance al-maslahatu al-amma muqaddamatun ala al-maslahati al-khassa. Ya ce shi yasa wannan wurin zaka saki, wannan wurin za a yi titi, za a yi makaranta, za a yi masallaci, za a yi wajen rijiya, za a yi wajen shan ruwa, za a yi wajen abubuwa na al'umma baki ɗaya. To shine dole shi ma sai ya hakura, sai a musanya masa, sai a duba kwalitin darajan wajen, sai a musanya masa irin darajan wajen, sa'an nan a ce ya tafi. An wajensa zai miliyan nawa, sai a karɓa a bashi kauye inda ba zai yi ko naira 100,000 ba. An yi mishi adalci ba mai, wallahi ranar lahira za a biya. Ba gwamnan da zai yi wannan, shi ma Allah ya ƙyale shi zauna lafiya ko ji daɗin rayuwa, shi da jin daɗin rayuwa har abada. Aro mulkin aro Allah ya baka, kuma yana kallon kowa. In kana da mulki, kana mallakan garin ko ƙasar, kana akwai ranar da za a zo limanil mulkul yawma lillahi alwahid alqahhar al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Shi yasa sai ka tafi a hankali. Eh. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أداة حصر كنا، وهو إثبات الحكم في المذكور ونفي عما أداه. إنما أنا ضمير المنفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدا، بشر خبر للمبتدا وهو مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمته ظاهرة في آخره. طيب، ما عامل الرفع في المبتدا؟ قلنا أنا ضمير المنفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدا. ما هو عامل الرفع؟ Me yasa aka yi mubtada rafi? قالوا ورفعوا مبتدا بالابتداء، كذاك رفع الخبر بالمبتدا، معنى الابتداء به وعامل الرفع. مفهوم؟ بشر خبر المبتدا ومرفوع بالابتداء، ما عامل الرفع في الخبر؟ تقول المبتدا. ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض. Watakila wannan ku ya zama ya iya tsara magana, ya iya fasaha, ya iya balaga, yana da zakin harshe, ya iya dogon turanci, ya faɗa ya je saboda ya karanta ya kware, ya mai da ƙarya gaskiya, ya mai da zai ya iya, ya zo ya shimfiɗa. Wannan kuma shi ke da gaskiya, amma mutumin ƙauye ne, in an ce ya magana ma sai ya fara kuka, bai san yadda zai ta inda zai bullo min ba. To Allah ne gatan me shi, Allah yana kallo haƙƙinsa ne ko ba haƙƙinsa ba ne. In ba haƙƙinsa ba ne aka karɓa, dama an raba shi da wahala. In haƙƙinsa ne aka karɓa, to shi kenan kun zalunce shi kenan. Ranar lahira za a yi hukunci na ƙarshe, za a yi hukunci na ƙarshe. Daga wannan hukunci babu wani hukunci kuma. Eh.
Faman qata'tu lahu min haqqi akhihi qit'a, duk wanda na karɓi hakkin wani na bashi, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar. Wa yake wannan magana? Manzon Allah tunda aka yi duniya har ana da kasa babu makhlukin ne ta samun ƙuri'a irin ƙuri'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ƙuri'an ka miliyan nawa suka saka maka ka zama shugaban kasa ko gwamna ko menene da menene. Manzon Allah na da ƙuri'a. Manzon Allah ce ranar lahira makamin Mahmud kujera ce ba wanda za ba sai bawon Allah guda ɗaya. Ina fata haka in zamo ni ne, shi yasa ku taimaka mini da addu'a. Yasa duk sa'an da kaji ai kiran sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Duk duniya in aka tashi inda musulmi yake sallah asuba sai an yi wannan, an kada wannan ƙuri'a. Azhar sai ka kada ƙuri'a, ko kai baka ba da ƙuri'arka. La'asar sai an yi, magariba sai an yi, isha sai an yi, har ana da kasa. Akwai wanda kai manzo Allah samun ƙuri'a? Akwai eh? Baji ba? Ayi a Kano, ayi wannan ƙuri'a a Kano, ayi a Makka, ayi Madina, duk duniya ake yi. Sa'an nan kuma lokaci, sassabawan lokaci, lokacin da kake kiran sallar la'asar nan, wani wuri lokaci suke kiran magariba ko azhar, wani wuri lokaci suke kiran kaza, haka ake 24 sa'a, awa 24. Haka manzo Allah, ba makhlukin da ya kai manzo Allah gata. Ƙarya ake, wallahi ƙarya ake. Ƙuri'a kenan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati ka wani sura ka saka gani sai ka yi ridda. Duk sanda kake ma mutum baka yi son kawo shi wannan kujerar ba, ka bata lokacin ka, kai aikin banza. Ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wa ba'athu maqama Mahmud allazi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ƙuri'a kenan. Zan kada ƙuri'ata, za ka kada. Musulmai nawa ke duniya? Za a yi da asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, kuma kullum. Akwai wanda kai manzo Allah ƙuri'a? Ba wanda ya kai manzo Allah ƙuri'a, ba wanda ya kai shi gata, ba wanda ya kai shi daraja da ɗaukaka. Amma ya ce wallahi in na ɗauki hakkin wani na baka ba sani ba, ka karɓa, ranar lahira za ka biya.
Inda akwai wani godfather da zai ba wa mutum wani abu, to manzo Allah ne da zai.
Ai ba zan tafi godfather. Manzo Allah abin da ba makhluki da in ya so abu abin ya zama shari'a, in ya ce abin abin ya ke zama shari'a. Cewa as-sunnatu hiya ma udifa ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin bisa jismai. Amma dan ni ina son abu sai sa abin ya zama daidai, don ubana na so abu sai sa abin ya zama daidai, don malami na so abu sai abin ya zama daidai, don shehi na so abu sai abin ya zama daidai, don waliyi na so abu sai abin ya zama daidai. Sai manzon Allah kadai. Haka kai, haka ubanka, haka malaminka, haka shehunka, haka waliyinka. Babu wani makhlukin da yasa ya ce abin da yake so dan yana son abu abin ya zama daidai, kuskure ne. Manzon Allah kadai shi Allah ya ba wannan kujera, shi Allah ya ba wannan daraja. Duk wanda ya takara kan wannan kujera yayi ba ta lokacinsa, yayi aikin banza. Babu man idda'a ma laysa lahu wa khasama fihi. Babin da ya zo na mutum ya ikirarin abu ba nashi ba ne amma ya ce nashi ne, ai ta jayayya. Qala haddathana Abdul Warith ibn Abd Samad ibn Abdul Warith ibn Sa'id Abu Ubaida qala haddathani abi qala haddathana Al-Husayn ibn Zakwan an Abdullah ibn Buraida qala حدثني يحيى ابن يعمر أن أبا الأسود الديلي حدثه عن أبي ذر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى ما ليس له فليس منا. Duk wanda ya ikirarin cewa abin da ba nashi ba ne ce nashi ne, manzo Allah ce ba shi cikin jama'ar mu, ba shi cikin mabiyan mu, ba shi cikin wanda muke so. Wal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji mazauninsa a cikin wuta. Dan kana da gata wajen gwamnati, ko kana da gata wajen kotu, ko kana da gata wajen kaza kaza kaza, ka je mutane sun gaji gonakinsu ko sun saya ko sun mallaka dai shekara da shekaru, ka je ka Ka samu a ce an baka kasancewa nasu ne don kafi su gata. Manzo Allah ce farko ma baka cikin jama'arsa, baka cikin masoyarsa, baka cikin wanda yake so. Sa'annan kuma ya ce ka tanaji mazauninka a cikin wuta. Allah ya kiyaye. Duk gatan da za a yi maka ka shiga wuta ya zama gata kenan. قال حدثنا محمد بن ثعلبة ابن سواء